بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, ko ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa mana daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci da muka saba gabatar da wannan karatu na fiƙihu ba ta Malikiya a cikin wannan littafi na Irshadus Salik, wadda muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana taimako da gudunmawa, ya ba mu kariya, kuma ya agaza mana wajen yin aiki da abin da ake karantar da mu. Muna addu'a mu'assisin wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi da sauran malaman sunna waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta musu. Sannan jagoranmu na wannan lokaci a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya taimake shi tare da mataimakansa duka a mataki na ƙasa da jihohi da local government da rassa da ɗaiɗaikun mutane. Muna roƙon Allah ya mana albarka baki ɗaya. Kuma iyayenmu da kakanninmu, Allah ya ji kansu da rahama. To, za mu ci gaba da wannan karatu wadda za mu tashi wato akan fasali da yake magana akan hukunci na garanto dangane da yadda al'amari zai kasance. Shine ya ce alhamalatu wal kafala. Saboda haka ya ce wa za'ama, bi ma'ana dukkan su waɗannan abubuwa guda uku suna ɗaukan wato ma'ana guda. Alhamala shine wato ɗauke ma wani nauyi, wal kafala da kuma jibantar al'amarinsa, wa za'ama da bugun ƙirji akan al'amarin da ya shafi wani. Ya ce to dukansu ma'anarsu ɗaya ne. Fa yajuzu bi kullin dainun thabitun ailun ila wato thubuti. Ya ce yana yiwuwa kuma yana halatta wato bi kullin da kowane ɗaya daga cikin waɗannan akan abin da ya shafi dainin wani bashi sabitun tabbatacce akan wani ana bin sa bashi, ya tabbata akwai wannan. Aw ailun ila thubuti, ko kuma wato abin da yake iya komawa zuwa ga abin da za a iya tabbatar da shi akan abin da zai zamanto ya inganta na daga abin da ake so a magana akai. La fi ma la yunkinu istifa'u, amma ba a magana akan wannan abin da zai iya yiwuwa a kawo shi a cika magana da shi a tabbatar da abin da ake so ya kasance. Minal kafil, na daga ainihin wato Wanda ake magana a kansa, wadda za a ɗauke masa wannan matsala, wanda za a tsaya masa. Wala yushtaratu, ba a yin sharaɗi na cewa ridal makafuli anhu, wato yardar wanda za a ɗauke masa matsala a kansa. Saboda haka wani ne yake cikin matsala ta bashi, sai wani ya zo ya ce masa, ko ya ce a shi zai ɗauki wannan matsala ta dawo kansa, a saki wancan. To shi an ga lalle yana cikin matsala da damuwa akan yadda al'amarin yake. To ana samun waɗansu mutane waɗanda suke masu wuyar matsala, inda za a nemi shawarar sa ce to wani fa ya zo ya ce yana so bashin da yake kan kaɗin nan yana so a mai da shi kansa, kai a sallame ka. Wani zai ce a'a, shi a ƙyale shi, ba zai yadda ba, zai iya biya shi dai a ɗauka masa wani ajali ko kuma a yi masa wani sassauci, zai yadda zai je biya, amma shi bai da wani ya ɗauke masa ba. To tun da hali ne na taimako da lura da yadda yake ciki, ba za a nemi shawararsa ko yardarsa ba a wannan lokaci, sai dai kawai a tabbatar, a zo a samu a ce to an tabbatar da magana, kai an sauke ta daga kanka, wane ya biya wannan matsala ko ya karɓi maganar, kai an sallame ka. Ya ce wasahihu, magana ingantacciya, annahu la yutalab, shi a magana wadda take ta gaskiya ba za a zo a ɗebe shi ba, yutalabul kafil, wato a nemi wanda ya zamanto garanto ba, ba za a zo a kama shi ba ko a zo a ce ana neman wata magana a kansa, illa an yi ta'azzar al-istifa, sai dai idan cika wannan alkawarin ya gagara, ma'ana an ajiye ƙarshen wata ko ƙarshen sati ko kuma dai adadin da aka ajiye akan cewa shi wane zai kawo wannan kuɗi, na yadda a sake shi zuwa wannan lokacin da zai kawo wannan kuɗi, ko lokacin da zai kawo wannan kaya, ko zai kawo abin da ake magana a kai, tabba za a kawo. To saboda haka shi wanda ya yi uzurin, ai wanda ya karɓi garanto nasa, ba a cewa za a yi ta nemansa da magana, a'a, sai a saurara ma wannan mutumi da ake neman haƙƙi a wajensa, a saurara ma wanda ya ɗauki nauyin kawo haƙƙin wancan ɗin ta wajensa har sai lokacin ya yi. Idan lokacin da aka ajiye ya yi za a kawo wannan haƙƙi, bai kawo ba, daga asalin mai al'amarin da yake kansa, wanda asalin abin yake ya shafa, in bashin ne, in ma wani kaya ne ko wani al'amari dai da aka yi, aka zo aka yi garanti a kansa, to ba a ce komai ga wanda ya tsaya masa, sai dai in wanda aka tsaya masa ɗin ya gagara yin wani abu, lokaci ya cika ba a yi komai ba, to sai a nemo wanda ya tsaya masa ɗin dangane da wannan matsala. Saboda haka wato a cikin wannan matsala kenan babu yanda za a yi a ce za a tilasta ma wannan wanda ya tsaya don wancan a bashi dama zuwa lokaci kaza ya kawo. To shi kansa wanda aka tsaya masa shi ma ba za a matsa masa ba, da wanda ya tsaya masa ɗin duk ba za a matsa masa ba, tunda an ajiye ajali za a bar kowa ya ta harkarsa. Idan ajali ya yi, to shi wanda aka tsaya masa ce to ajali ya yi, ka zo ka kawo abin da aka nema a wajenka. Idan aka yi abu ya gagara, watakila ma a neme shi a rasa, to a wannan lokaci za a nemo wanda ya tsaya masa a ce to ɗayan biyu, ko ka biya wannan haƙƙi da ake neman wancan mutumin ya biya ka tsaya masa, bai biya ba kuma bai zo ba, ko kuma ka je ka nemo shi an baka lokaci kaza. To wannan shine abin da Za a gabatar. Saboda haka wa yabra'u bi bara'ati al'asali, shi wanda ya tsaya garanto ɗin nan yana kuɓuta daga matsala idan mai matsala asali ya kuɓuta. Ma'ana da aka ce zai ƙarshen sati ko ƙarshen wata ko kuma iya zangon da aka ajiye na magana, to kai da kai garanto a ciki ba za ka kuɓuta bai zama baka da hannu a ciki, baka da wata damuwa, sai shi wancan ya zo ya cika alkawarin maganar da aka yi. Idan ya zo ya cika, to ya kuɓuta, ka kuɓuta. Amma idan bai cika ba kuma ba a same shi ba, to kai al'amari ya dawo kanka, matsala ta dawo kanka sabuwa. Saboda haka wato wannan dole ne ka san yadda za a yi, ko ka zo ka biya ko ka kawo. Amma la bil aksi, ba a yin akasi a ce shi mai matsala ta asali ba zai kuɓuta ba sai wanda ya tsaya masa ya zo sannan ya kuɓuta. A'a, ba a yin haka. Amma shi wanda ya tsaya ma wani ba zai kuɓuta ba har sai wanda ya tsaya wa ɗin ya zo ya kuɓutar da kansa a gaban hukuma dangane da abin da ake nema a wajensa ya kawo na haƙƙin da ake nema a wajensa. To a wannan lokaci shi wanda ya tsaya masa shi ma ya samu kansa ya kuɓuta. Waya juzu bi wajahin, wato ya halatta za a iya yi da ainihin wato za a iya wato da fuskar yadda al'amarin yake akan yadda ake gudanar da wato za a iya gabatar da wato wannan matsala ta yadda al'amari yake kasancewa, wato ta fuska wato ya tsaya masa ya gabatar da kansa akan wannan al'amari. Wa ya bara'o bi taslimi, zai kuɓuta da ainihin kawo shi. Wannan mai wajen ɗin nan ba wai kayan ake buƙata ba, magana ce a kotu sai ka je ka tsaya masa, ana neman ya dawo a kawo shi ranar kaza a kotu ko a wajen 'yan sanda, sai ka je ka tsaya ka ce to a sake shi ɗaya ranar ta yi za a kawo shi. Saboda haka aka fuskar ka aka yadda aka sake shi, to kai a wannan lokaci ba yanda za a yi ka kuɓuta a wajen hukuma har sai in ka kawo wannan mutum an ga fuskarsa. Kana kawo shi ka ce to gashi, kai shi ke na magana ta ƙare a wajenka, ba za a tuntuɓe ka kaya ko wani al'amari ba, dama shi ka tsayawa, to shi ɗin kuma gashi an kawo shi. Saboda haka in baka kawo shi ba to hukunci zai juya kanka, doka za ta hauka tunda kai ka yarda ka amince. To shi yasa kaga lamani a cikin al'amarin rayuwa to yana da wahala ƙwarai da gaske, domin waɗansu su suke ɓata wasu. Kana ganin ga hanyar da za ka yi taimako, in ka yi taimako sai a barka a igiyar ruwa. Ka yi wannan ka sha da kyar, ka yi wannan ka sha da kyar, to kaga ta idan wani ya zo zai wahala ka ba da kanka ce za ka ba da gudunmawa ta taimako, domin a wajen taimako ka sha wahala, kaga ba za ka yarda da wannan ba. Saboda haka shi ne abin da ake magana, wa ya bara'o bi taslimihi, wato yana kuɓuta idan ya kawo shi zuwa ga hukuma mutamakinan minhu, yana ainihin tabbace da shi ga shi. Dama kai ka zo gaban alkali Ka ce a baka shi ka yadda, alƙali ya ce to gashi, sai aka baka shi. Kuka wata ka sake shi ya tafi harkarsa, lokaci da zai dawo to sai ka zo da shi. Yawan aka ce to ranka daɗe, ga mutumin da aka bani shi lamani, ga shi na zo da shi. Saboda haka wannan wani al'amari ne na daban wanda yake da shi da hukuma a wannan lokacin, kai ba ruwanka, kai ka kuɓuta tun da dama ka nemi lamani an baka, sannan kuma ka kawo shi. To amma idan da za a zo neman sa babu kai, to ka shiga matsala. Sai ya ce walzumuhul malu illa an yamutal makafula, ay al makaful. Ya ce wa yalzimuhul mal, dukiya ta lazamce shi ya biya, sai dai yana cewa illa an yamutal makafulu, sai dai idan shi wanda ya garanti ɗin ya mutu, wanda kuma aka yi garanti a kansa baya nan, to da wa za a yi? To nan ba za a ce bari a kamo matarsa ko 'ya'yansa ba. Saboda haka shi da matsala take kansa, magana ta ƙare a kansa da ya bar duniya. Wancan kuma da ake magana a dalilinsa, shi kuma ya gudu. To amma idan da za a ce wanda ka tsayawa ya gudu, kai ba mutuwa kai ba, to dole ne duk kuɗin da ka tsaya a kansa wanda wancan ya halakar, ka ce ka ɗauki belinsa, to kai ne za ka biya wannan kuɗin. Saboda haka komai yawan kuɗin kai za a jaɓawa, don kai ka ji ka gani, ka ce ka da a sake shi, amintacce ne za ka kawo shi. To kaga sau da yawa ana irin wannan. Wani ka tsaya masa kana ganin akwai kusanci tsakaninka da shi, wani ka tsaya masa akan kana ganin ka tausaya masa, wani ka tsaya masa akan akai wata alaƙa. Kana yi da zarar ya go ya fito waje ya ga ya sha iska, sai ce to kai ma ka ɗanɗana gurin da ya shiga ka je. Kana ganin sa kwana ɗaya kwana biyu ana harka yana zuwa, da zarar ya ga lokaci ya doso na ƙarewar ajali, abin da ake buƙata ya kawo babu. In ya koma kuma kotu lalle ya san za a kai shi wato gidan maza, gidan roman, kawai sai yankiya shi ya gudu kawai ya barka da matsala. Kai ta nema, kai ta nema. Idan Allah ya taimake ka sai ka ji labarinsa a wani waje can, sai a je a tattaro maka shi a kawo. Ana kawo shi to kai ka kuɓuta. Ka ga irin wani sa ce gobe ma ka ƙara kenan. Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka lalle ne duk wanda zai tsaya ma wani, to ya tsaya ma wanda yake ganin amintaccensa ne a waje, amintacce ne a wajensa. Kuma ko da ya gudu, za ka iya ɗaukan ɗawainiyar ba tare da ka samu wata matsala ba. Wannan babu laifi, kana iya tsayawa, amma in ka san akwai ƙura, don zo ka ce a ka ba za ka iya ɗaukan wannan nauyi ba, ya nemo wanda zai masa. Saboda lokacin da yake cikin wahala, wasu suna cewa wanda ruwa ya ciyo shi ko takobi ka miƙa masa zai kama. Takobi dai ka san abu ne mai kaifi, alabashi in ya kama ya taka dandani sai ya sake takobin ya je ya jinya ya warke. To haka wanda kake ganin sa kamar abin tausayi ne a cikin halin da yake ciki, idan ka ce za ka tallafa masa, yana ganin ya fito daga wannan waje, to sai ya ƙoƙarin ya mai da igiyar wuyanka. Shi kan ya fito ya sha sararin waje, to sai ce kai ma ka je ka ɗanɗana. Ina mutumin? Ka ce to gaskiya ban san yadda yake ba. Za ce to an baka kwana kaza ka kawo shi, idan baka kawo shi ba to za ka tsaya a matsayarsa. Kaga abu ya ɓaci. Wai dan akuya je barbara ya dawo da ciki, kaga al'amari ya lalace. Allah ya rufa asiri. Saboda haka sai yana cewa aw ya sharɗo albara'ata, ko kuma ya sharaɗi na kuɓuta daga wannan al'amari. Saboda haka za ka kawo wannan mutum rana kaza, in baka kawo shi ba to kai za ka yi wacce a'a, shi dai in an yadda Zai karɓe belinsa, zai tsaya masa. Ranar da ake nemansa in ya same zai kawo shi, in kuma ba a samo shi wato ba ruwansa, kotu za ta nemo ko 'yan sanda za su nemo. Za ka ce ta babu damuwa, an yi haka, to shikenan ba ruwanka, ba za ka biya kuɗi ba kuma ba za ka je nemansa ba, don dama ka riga ka faɗa. Amma an ka ce kuwa za ka yi, ka ce babu damuwa, to ka haɗe alaƙaƙai. Saboda haka baya nan ka tafi nemansa, in ba ka samo shi ba zauna matsayinsa ko ka biya abin da ake nema a wajensa. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka al'amari ya zama abun ban tsoro a irin wannan lokaci. Taimako ya zama to tashin hankali. Wanda za ka taimake shi yana nema, shi dama buƙata yake jefa ka cikin matsala. Wai ta Hausa suna magana cewa idan ka ga mutum a rana to tura shi wuta, kar ka nemi ka kai shi inuwa, don in ka kai shi inuwa to ta shi wuta zai nema ya jefa ka. Ai da yawa kuma ana ganin haka, kana ganin mutum yana cikin matsala ko harkar kasuwa, ka ɗebo kuɗi ka bashi, ka ce a zuwa harka, zai ce to yanzu ya samu abin da zai yi harka. Ana nan ana ta can sai je ya ɓoye kuɗi, ce ai babu kuɗi, ya halaka. Zo kai ta gogawa da hukuma da wane ne, je ciki dan kurkuku, ya fito daga baya kuma sai ya ci gaba da harkarsa. Amma kaga ai wannan wauta ne. Wa ya gaya maka za ka fito daga yin kurkukun baka mutu ba? Wa ya gaya maka za ka gama wancan zama ka dawo kai amfani da dukiyar? Kaga duk wannan hatsari ne. Kuma ga abin da aka yi na zalunci yana jiran wanda ya aikata haka. Saboda haka yan uwa musulmi, a yi gaskiya, a ƙulla gaskiya, a yi matsaya ta gaskiya, sai Allah ya sanya albarka ga rayuwa. Amma rashin irin waɗannan matsaya masu kyau to su suke kawo damuwa. Kowa ya ɗauki hanyar cuta na ganin kawai ita ce hanya ta wayewa da burgewa da ƙoƙari. Sannan kuma anil mayiti, da kuma wanda ya mutu. Saboda haka wanda ya mutu akan wannan al'amari shi ma an yi sharaɗin babu. Misali, aka zo aka ce to wannan shine zai yi belin wane, don haka idan wane bai zo ba zai biya ko a kulle. Ya ce to gaskiya shi ba zai da nan ba, don akwai matsalar rayuwa, in ya mutu to kuma ya za a yi? Ta ce to an ka mutu kai shi kenan matsalar ta ƙare a kanka. Ya ce to ya yarda. Amma kaga bita da kulli yana da wahala a ce to in ka mutu za a mai da al'amarin zuwa ga magadanka, ai kaga jidali ya zo. To saboda haka wannan in ya faɗa haka ya kuɓuta daga wannan matsala. Wa bil majhuli, hakan nan kuma da ainihin wato wannan wato garanti da za a ɗauka ko beli za mu ce da abin da yake majahuli wanda yake lam yakun ma'rufan a wajen wadda zai yi wannan jagoranci, wa yalzimuhu ma sabata. To yayi abin bai sani wace to ya tsaya masa. Menene ya ce to ni dai na san wani duk abin da aka zo aka yi magana a kai ba matsala a ciki, saboda haka na tsaya mawa ne. To aka ce to shikenan, aka zo ana bincike, aka bincika, sai aka ce to inda ana tunanin a ce miliyan 1 ne, sai aka zo aka yi bincike aka samu ai kuɗin 400,000 ne ko 500. To a wannan lokaci wa yalzimuhu ma sabata, shi wanda ya tsaya akan wancan dan ya kuɓutar da shi, to yalzimuhu zai lazumce shi ma sabata, abin da ya tabbata akan wancan na haƙƙi shi zai biya tun da ya yarda. Allah ya sa mu dace. Wa fi qawlihi amilun fulanan fulanan, wato ko kuma ya ce maka amil fulanan wa ana kafiluhu. Wani da sai zo ya same ka ya ce to wane ya zo ya ce mun yana so mu yi harka da shi ta kasuwanci ko noma ko kiwo ko wata sana'a, na cewa ka sani a garin da ya ce mun kai ya sani kuma da kai ya yadda, kuma ka san shi ka amince da ce. Sai da aka zo wajen ka ce na san wani, na yadda, ka je ka yi mu'amala da shi ba matsala.
Saboda haka yalzimuhu mushabbahu. To abinda aka rasa a cikin wannan harka, to kai da kace aje a mu'amala da shi babu damuwa, to kai ne wanda zaka biya wannan mu'amala, dan ba a yi ba sai da aka yadda. Kun ga daga cikin harkokin da ake bayanin mutum yin haka ba laifi ba ne, ba gulma ba ne, ba kuma yi da mutum ba ne, abubuwa kamar haka. Akwai aure. Idan mutum ya zo zai nemi ‘yarka, sai ka ce bari ka yi bincike. Da ka je bincike sai ka samu wani, sai ka ce da Allah wane kai ne kake mu'amala da wane, wane ya zo zai nemi ‘yata, amma ni na ce sai na bincike. To ya halinsa yake, a mu'amalarsa take? To anan wajibi ne ka faɗi gaskiya, ka ce to gaskiya wane yana da haƙuri a cikin al'amura, wane yana da kaza, yana da kaza, amma fa gaskiya rijiya gaba dubu ne. Mai rijiya gaba dubu ana ce kowa baki ya baiwa Allah ko? Bayan da za a ɗauko abu, ma'ana duk abin da ya shiga hannunsa to zai wahala ya fito in ya halaka. Ko a yin aure ya ce kai gaskiya wannan yana zuciya dan yana dukan mata, kuma ba iya ciyar da mata, kuma na yawan yawo da daddare, baya zama a gida. Kaga duka wannan zaka ba da wannan ba kai laifi ba. Haka nan na biyu, harkar kasuwanci. Wani ya zo ya same ka ce wani da Allah na kuna mu'amala da wane, ya zo ya same ni na ce da Allah yana buƙatar in taimaka sa mai harkar kasuwanci in ba da kuɗi. To kaga wannan lokaci kai wane gaskiya ne ban goyi bayan kai mu'amala da wane ba, don me? Gaskiya ɗan caca ne, gaskiya yana shan giya, kuma ba shi da mai da hankali akan harkar dukiyar mutane, yana da sake. Amma ga ni abin da na sani, in kaga za ka yi hulɗa da shi to ka yi akan haka. To kaga ka faɗa masa gaskiya. Amma in aka za ka ce ga ka ce a ai ba da matsala ku yi harka, to ba kai abin da musulunci ya kamata ba. Don ta ka riga ka san wannan mutum ba mutumin kirki ba ne, kaga ka ɓoye mai laifi kuma kana daga cikin tsinannu. Sannan kuma ka jawo sanadin halakar dukiyar ɗan uwa musulmi, kuma wannan haka haramun ne. Allah ya tsare ya kare. Saboda haka wajibi ne jama'a a riƙa fidda gaskiya a yanda take a lokacin da ya kamata a gabatar da ita. Allah ya samu dace. Fa in mata qabla hululil waqti min tarakatihi qadar dai. To mutum ne ya mutu ana bin sa bashi, ga ajali da aka ajiye, ya karɓo bashi akan wata harka tasa da ya yi, cewar in aka kai ƙarshen wata zai biya wannan kuɗi da ya karɓa, ko kuma lokacin da ya gama harkar amfanin gonarsa ya kawo gida zai sai da ya biya, ko kuwa ya ce in aka ci kasuwar gari kaza zai kai kayansa ya sayar ya biya. To sai aka ba shi akan wannan ajalin ko ma wani ajali na daban. To bayan an yi wannan ajali, kafin ajalin ya zo sai wanda ya karɓi wannan bashin ya mutu. To yaya za a yi kenan? Sai ya ce min tarakatihi, za a nemi wannan haƙƙi ne daga cikin abin da ya bari na magada, ƙadarar daini, gwargwadon wannan bashi. Allah ya tsare mai kare mu. An shigo wani zamani na san abin duniya da rashin tausayin wanda ya tara. Wani tun yana nan da ransa a nan duniya zai gane neman da yake da tattalin da yake na cikin hatsari, tunda Za a iya shi haɗa baki da ɗansa a zo a yi kidnapping ɗinsa ko a zo a yi ƙoƙarin a kashe zan a ɗebi dukiya. To kaga yadda buƙatarsa ba ta biya ba, hakan bai samu, to kai da kanka ka gano kana cikin hatsari. Kana da rai ma kenan ake haka, to ina ga ka mutu. To irin wannan su ne in sun mutu ana bin su bashi. In aka zo za a yi batun bashi, cewa wannan dukiya ta mu ce, tunda babanmu ya mutu ya bar mana dukiyar mu ce, bashi kuma can gare shi, shi ya ci, mu ba ruwanmu, ba wanda zai taɓa mana dukiya. To kaga aka kai ga haka, bala'i ya kai ƙarshe. To kuma ana samun waɗansu masu yin haka. Kuma cikin al'amari da yake kama mace, wato waɗansu abubuwa guda biyu manya-manya wadda musulunci bai manta da su ba a cikin Alƙur'ani ya kawo, yana ce to idan mutum ya mutu a duba wasu abubuwa nasa guda biyu wanda ya gabatar. Na farko dai akwai bashi. Shin akwai bashi a kansa? In akwai bashi a kansa, to sai a yi maza maza a ƙoƙari a bincika don a biya, domin bashi yana iya hana mutum ya shiga aljanna, musamman bashin da aka karɓa da niyyar muguntar ba za a biya ba, ko bashin da aka karɓa don yin wani aikin da shari'a ba ta yarda da irin wannan aiki ba. To amma idan mutum ya zamanto ya karɓi bashi don taimakawa ga iyalansa na abin da Allah ya wajabta masa, rayuwa ta ƙare, bai biya bashin ba, kuma babu yadda za a biya a matsayinsa na bawan Allah na ƙwarai, idan ya sa Allah zai biya masa. To amma banda wanda yake ya yi ɓarna, ya yi tashin hankali da wasu abubuwan da ba su kamata. To a wannan lokaci dole idan ya mutu sai a sai da dukiyarsa a cikin gadon a biya, kuma ko da dukiya za ta kai ga karewa, dole a sayar a biya masa bashi. To amma kun ga shi ma irin wannan lokaci akan samu waɗansu masu ɗan dama-dama akan waɗancan. Su wancan sun ce ba ruwansa da batun a biya bashi don shi ya ɗauka ma kansa. To masu ɗan dama-daman sai su ce to a biya wani bashin, wani bashin kuma sai su ɓoye dukiyar, ce ai babu, bai bar komai ba, dukiyar ta ƙare, wai don kar su yi gado. Saboda haka sai su ɓoye, a zo a duba a duba babu komai, sai to shikenan a ƙyale shi. Kaga ba ya fi mar aka yi ba, an ce a ƙyale shi ne. Ko kuma kuna nan kuna cin daɗi, kuna ganin kuna cin daɗi, wanda ya tara dukiya ya mutu ga matsala a kansa can. To a ƙa'ida kuma duk wanda kake ganin za ka ci gadonsa, idan ya mutu da bashin da ya kamata a biya, to ko maciya gadon nan ko ya kamata ku tattaro kuɗi ku biya wannan bashi da ake bin sa. Gwargwadon ƙarfinka a wajen cin gado, gwargwadon abin da za a tattaro daga wajenka a tara a biya bashin da mamaci ya bari. To kaga wannan tsari na addini kenan, ba tsari na wato 'yan duniya da suke so kawai a barka da wahala ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Don haka muna fatan a lura da irin waɗannan harkoki jama'a, a yi ƙoƙari a tara dukiya ta halal. Dukiya ta halal ita ce ake iya samun damar taimakawa addini da ita. Idan ba tara ta ta halal ba za a san damar taimakawa addinin musulunci ba. Sannan kuma ya'ya suna nan suna jira suna ƙwafa, mai gadi nan ya daɗe bai tafiya ba mu waje ba. Saboda haka kai uba a matsayin mai gadi kake, su zo su yi ta shan duniyarsu, kai kuma kana can kana fuskantar uquba akan abin da ka tara. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bayyana mana kafar ɗaya daga cikin mu ba za ta gushe ba ranar tashin alkiyama sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Daga ciki za an tambaye shi akan dukiyarsa, ta ina tara kuma ta yaya kashe. Tana yiwa ka ɗan fare ka mammatse a zo taimakon addini ka ƙi taimakawa, ka ce ba ka da shi, ta yi kuma Allah ya jarrabe ka, kana da 'ya'ya waɗanda suke ba na gari ba, ba ma son ka suke ba, inda za a samu wata kwana wani yana iya buge ka kawai sai zo su raba kuɗin su ci. To kaga kana da aiki a gabanka. Mafi dacewa ka buɗe ƙirjinka iyayenka kawai ka taimaka addinin musulunci da dukiyarka har ma in ta ƙare, ai har zuwa lokacin da Za ta ƙare ko kuma kai za ka ƙare ba tare da ka samu abin nan. Wani mutum yana da dukiya, ya tsufa, yana ta aikin addinin musulunci gwargwadon hali. Sai 'ya'yansa wasu daga ciki kangararru suka karo da 'yan duniya, sai suka ce ku kai ƙarar babanku, don me zai zo ya riƙa cinye yana ta kashe kuɗi ya bar ku talakawa kenan? Saboda aka suka kai shi kotu. Aka zo ana magana, don me aka kawo shi? Aka ce to, ya tambaya me yasa aka kawo shi, me yayi? Sai aka ce ‘ya'yanka ne suka kawo ƙaraka akan cewa lallai ne yadda suke ganin kana kashe wannan kuɗin bai kamata ba, don za ka cinye baka bar musu gado ba. Saboda haka su a ba su abin da za a ba su, in ya so sauran abin da za ka yi kaya da shi. Ya ce wannan shine dalili? Ya ce eh. Ce to a tambaye su mana, ranka ya daɗe, a cikin su waye muka nemi wannan kuɗi tare da shi? Ballantana a ce ya yi min wahala wajen nema ban ba shi wani haƙƙi ba. Babu. Ya ce a cikinsu to waye muka yi gado tare da shi daga wajen iyaye na, cewa ba a raba gado ba, ballanta ba ya nasa ne na riƙe? Babu. Ya dai tambayoyinsa, ya ce to shikenan, ranka daidai, ni babu wani haƙƙinsu a wajena. A nan dai aka kashe magana, ba su da abin da za su samu a wajen babansu, don ba dukiyarsu ba ne, ballantana su nemi gado. To a wannan fa ya zo dinga kama gidajensa yana saidawa, wasu fila yana saidawa, ya taimakawa addinin musulunci, ya ci abin da yake so ya ci, ya sanya su ta irin wanda yake so, ya mutsake wannan ya sayar wancan. Kai, aka gama abu zai zamanto za ta yi shal. To shine wasu suka ba da shawara, to ku je ku samu abokansa su wane su wane, ku ba su je su ba shi haƙuri, ku nuna kun yi kuskure kun tuba. To shine aka zo aka samu haka. Daga nan dai ya ɗan dakata, da aka ba shi maganganu masu kyau da kuma ba da haƙuri, ya ɗan dakata, suka ɗan samu wani abu bayan mutuwarsa. Amma da ce ba zai bar musu komai ba, shi ma abin da suka gani na ba wajen iyayensa ya gada ba, nema ya Allah ya bashi, to su ma su nema. Saboda haka tun da abin na rashin mutunci ne da ransa a ce sai ya raba dukiyarsa gado ya baiwa 'ya'yansa ya ba su nasu, ya ce wannan ba zai yi ba. To jama'a, alal haƙiƙa mutane suna yi wa kansu mugunta da dama. Wani sai ya jibga kuɗi ya jibge su a banki. Kun ga kamar wani mawaƙi ya ce ga wani ya tara dukiyar lukudi, bai ci ba, bai sha ba, bai bai wa dangi ba, bai san ba a yi wa jalla wayo ba. Ya ce mai yiwa ne gobara tana nan, ko kuma Allah ya bai ɓarayi sa'a. Ya ce ko kuma su gardama da matarsa, ya ɗan mare ta, ta faɗi sumamma, duk kuɗin ya tai a tara, Allah ba abin da bai iya ba. To kaga wannan idan ka duba magana ce wanda take ya kamata a ce mutane suna lura da wannan. Kana zaune da dukiya, addini yana da buƙata a anguwarku ko a garinku, baka taimaka ba. Kana da dukiya, akwai mata tsofaffi wanda ba su da mazaje, ba su da 'ya'ya, kuma an san su rayuwarsu mutanen kirki ne, ba su da mai taimaka musu. Ga marayu ba karatu, babu abin da za a ci mai kyau, kuma an sani babansu mutumin kirki ne. Kai kuma ka shibge kuɗi a banki, sai dai ka duba akawun ɗinka ka ce kana da miliyan kaza, ka yi dariya. Kuma ga ka kana da baya mara kyau, Allah ya tsare ya kare. To ko da kana da su ma, ka yi ƙoƙari wato ka ce da dirhami ɗaya wa anta hayyun khairun min an yunfaka alf dirhamin ba da mamatik. Ka ce da dirhami ɗaya wato saboda addinin Allah da ranka, ya fi ka ce a ciyar maka da dirhami 1000 bayan mutuwarka. To saboda haka muna fatan jama'a riƙa lura a taimakawa addinin musulunci duk gurin da mutum yake. To wannan gure akwai buƙatar da musulunci yake da ita a wannan waje. Bayan da za a ce mutum ya ce a ni ana zauna gurin da ba wata buƙata, na rasa ma da zan yi da kuɗi, babu.
Saboda haka a buɗe ido a taimakawa addinin Allah da aka ga cin nasara. Allah ya sa mu dace. Dama akwai lokaci da aka ajiye, in lokaci za a dakatar da karatu, kuma Allah ya kawo mu lokacin da za mu tsaya a nan. Da fatan abin na karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda ne kuskure ina kira malamai da almajirai 'yan uwana a ba da gudunmawa ta gyara don mu gudu tare mu tsira tare. Kuma dama akwai dama da muke bari inda tambaya sai a yi, wanda zan iya ansa na amsa, da ba zan iya ba kuma sai mu tafi wajen malamai mu nemo wannan amsa. In kuma babu sai mai addu'a a yi sallah. To, mi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Aziz ya Ghaffar ya Zal Jalali wal Ikram. Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu, Allah ka ɗora mu akan daidai. Ubangiji Allah ka amintar da mu a wannan ƙasa, ka zaunar da mu lafiya. Dukkan matsaloli da damuwoyi da suke faruwa wannan ƙasa, Ubangiji Allah ka yaye mana. Wannan yanki namu na arewacin Najeriya, Ubangiji Allah ka kuɓutar da mu daga cikin damuwa, ka ɗora mu akan daidai, Allah ka raba mana asiri. Ya Allah, muna roƙonka wannan jiha tamu ta Adamawa, Ubangiji Allah ka ƙara mana taimako a cikinta, Allah ka ƙara mana kariya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya a cikinta. Shugaban ƙasarmu na Najeriya muna roƙonka ya Allah ka taimaka masa, ka kare shi, ka ba shi ikon gyara kurakuransa. Allah ka taimake shi tare da abokan gudanar da ayyuka a gano kurakurai a gyara. Ya Allah, muna roƙonka mai girma gwamnanmu na jihar Adamawa, muna roƙonka ya Allah ka taimake shi, ka ba shi nasara da gudunmawa. Allah ka kare hannunsa gabarin tabbatar da aikin da na sani. Allah ka tsare abinda duk za a yi son barka. Ubangiji Allah ka taimake shi, ka ba shi ikon zartarwa nan da nan abinda zai amfani al'umma jihar Adamawa, abinda zai amfani jihar Adamawa, Allah ka taimake shi da gudanar da shi. Allah ka ƙara masa haɗin kai da shi da abokan aiki, 'yan majalisa, kwamishinoni, sakatarori, daraktoci da sauran ma'aikata iri daban-daban. Allah ka ba da gudunmawa ta zaman lafiya da haɗin kai akan daidai. Allah muna roƙonka sojojinmu na Najeriya na ƙwarai, Allah ka tsare mana su, ka ƙara musu kariya da ɗaukakar daraja. Allah muna roƙonka 'yan sandanmu na Najeriya na ƙwarai, Ubangiji Allah ka ba su gudunmawa, ka ba su kariya da ɗaukakar daraja, Allah ka taimake su. Allah muna roƙonka CID mu da CIB mu da SS ɗinmu da dukkan sauran jami'an tsaro na asiri wadda ban ambata sunayensu ba, ya Allah muna roƙonka Allah ka ba su kariya na ƙwarai daga cikinsu, ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Kwastan ɗinmu, immigration ɗinmu, civil defense ɗinmu, da gandurobobinmu da lauyoyinmu da likitocinmu da injiniyoyinmu da sauran ma'aikata da alƙalai, duk waɗanda suke na ƙwarai a kowane ɓangare, muna roƙonka ya Allah, a duk yanda suke Allah ka taimake su, ka ba su kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka rufa mana asiri. Talakawa maza da mata na ƙwarai daga cikin Allah ka ƙara mana ɗaukakar daraja, Allah ka taimake mu. Allah muna roƙonka 'yan siyasar mu na ƙwarai tun daga mataki na ƙasa har zuwa ainihin wato wards, Allah ka taimake su, ka ba su nasara da gudunmawa. Allah muna roƙonka sarakunanmu na ƙwarai, manyansu da ƙananansu, Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka tsare mana su, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. ‘Yan kasuwarmu na ƙwarai, Allah ka sanya albarka cikin kasuwancinsu, Allah ka tsare musu asara, idan ta zo ba makawa Allah ka mai da ita kafara gare su. Masana'o'in hannunmu na ƙwarai, Allah ka ƙara albarka cikin sana'o'insu, Allah ka tsare asara. Malamanmu da suke karantar da mu a matakan ilimi daban-daban, a fannonin ilimi daban-daban, na ƙwarai daga cikinsu Allah ka ƙara iliminsu albarka, Allah ka ba su kariya, Allah ka tsare mana su.
Mu da ake karantar da mu, Allah ka ƙara mana ganewa da fahimta. Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da ake karantar da mu. Allah Ubangiji ka tsare mu daga ribatar shaidan. Allah ka kare mu ya Allah dukkan ɓangarorin al'umma da na ambata, miyago daga cikinsu, ya Allah muna roƙonka ka shiga tsakaninmu da su. Waɗanda suke da rabon tuba kuma Allah ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Allah muna roƙa musu kai da bakunan mu a matsayinsu wanda suke da rabo a gare ka, ya Allah ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Wanda ba su da rabon tuba ya Allah muna roƙonka Allah ka tsine musu albarka, Allah ka watsa aniyarsu, Allah ka wargaza haɗin kansu, Allah ka durƙusar da su, Allah ka gajiyar da su, Allah ka nuna musu ba za su iya ba, Allah ka nuna musu ikonka ko dare ko rana a duk yadda suke, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ba mu da ƙarfi sai abin da wato ka tabbatar shine daidai ya Allah. Allah ka rufa mana asiri, ka tsare mu, ka tabbatar da mu cikin alkhairi ya Allah. Muna roƙonka wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna tana da buƙatu na ayyuka kamar gina makarantu, masallatai, asibitoci da sauran ayyuka na addinin musulunci. Muna roƙonka ya Allah ka taimake mu. Gidan rediyo, gidan TV mu na Al-Irshad, Ubangiji Allah ka ƙara mana taimako, ka bunƙasa gidan wannan TV, ka yalwata shi, ka ƙara wa malamanmu da suke karantar da mu hazaƙa, ka ƙara albarka a bakunansu, ka ƙara musu tsayawa akan daidai. Allah ka raba su da sharrin shaiɗan da shaiɗanu baki ɗaya. Kowa da buƙatar sa alkhairi Allah ya biya mana. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya, wanda suke asibitoci ko suke gidaje ko suke tafiya da abin ajika, Allah ka warkar da su. Kangararrun bayi daga cikin ƴaƴanmu ko ƴaƴan uwanmu ko ƴan matanmu, Allah muna roƙonka, Allah ka keɓanta mana da su, Allah ka shirya mana da su, Allah ka durƙusar da yaƙin Yahudu da Nasara, Allah ka durƙusar da yaƙin Amerika da Faransa, Allah ka durƙusar da yaƙin Ingila da Italiya, Allah ka durƙusar da dukkan abubuwan da suke tunani na kawo hari ga musulunci. Ya Allah kar ka ci kar sa su biyan bukatarsu. Allah ka wargaza aniyarsu, Allah ka daidaita aniyarsu, Allah ka shiryar mana shugabanninmu na ainihin Makka da Madina, Allah ka tsare mana haramaini, Allah ka ba da kariya ga waɗannan gurare. Duk wanda ya niyya sharri da bala'i ga wannan waje, Allah alƙawarin da kai zaka dirka ke shi, zaka durƙusar da shi, Allah ka tabbatar shi gare su. Mu ƙara karanta salatu annabi sallallahu alaihi wasallam tare da fatiha. Abin da muka takaita ba mu roƙa ba na alkhairi, Allah ka fi mu sani, Allah ka ba mu. Abinda muka takaita ba mu roƙa ba na neman kariya daga shari, Allah ka fi mu sani, Allah ka tsare mu, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.